Harija ce daidai da kai. Kashi na 8. A nashi ɓangaren Samir kewar abokin nashi yake sosai, sai dai ba zai iya haɗuwa da shi ba a ɗan wannan tsufan. Ba abin da ya fi ba Samir dariya sai sabon sakataren da Mubashir ya kai ofis ɗin shi namiji, sai zuwa ya ga ya fara aiki. Har zuciyarsa ya san aminin nasa yana ƙaunarsa, kuma komai yana yi ne don ya seta masa rayuwarsa don ya tsira ranar gobe kiyama. Yau ba aiki, yana kwance a ɗakin shi, wayar shi ta yi ƙara. Salma ce, ɗauka yi bayan sun gaisa ne ta kashe murya tana cewa, "Babe, wai yanzu nufin ka kenan batun aiki na an koran kenan?" Murmushi mai sauti ce, "Salma, ba ke ba ni, in dai Mubashir ya ce ya dakatar da ni daga zuwa kamfanin da na mallaka da kuɗina, to wallahi na hannu bare ke. To amma batun relationship ɗin mu fa, shi ma duka babu kenan?" Ta yi tambayar a ɗan tsorace don bata san amsar da zai bata ba. "Babu Salma, kuma daman a baya ban taɓa yi ba sai a dalilinki. Ina roƙon Allah ya yafe min. Da za a ce za ki iya ɗaukan buƙatuna, wallahi ba abin da zai hana ban aure ki ba. To ba za ki iya ba Salma. Ki sa min account ɗinki, zan tura miki 10 million. Ki kama wata sana'a, ba na son ki sake kira na a waya please." Ba ta da sauran abin cewa, don ko giyar wake ta sha ba za ta bari wannan Hajiya babbar tashi ta shige ta haka nan. Dalilin da ya sa aure ya haramta a tsakaninta da shi kenan. Tura masa account ɗin ta yi, aiko sai gashi ya tura mata da kuɗi. Godiya ta yi masa sannan suka yi sallama, ya goge namban ta a wayar shi gaba ɗaya bayan ya yi blocking ɗinta. Hajiyar Samir namban Mubashir ta kira bayan sun gaisa ne ta ce, "In ka fito ka zo gidana, ina son magana da kai." "To Hajiya, ga nan zuwa yanzu insha Allahu." Mamakin dalilin kiran nashi ya cika Mubashir don bai san me ya faru ba. Ko dai Samir ya bata labarin abin da ya faru ne, da ko na ci masa mutunci, shine abin da Mubashir ke saƙa a zuciyar shi. Bayan ya baro gidan, kai tsaye gidansu Samir ɗin ya nufa. Ya yi mamakin ganin motar Samir ɗin a gidan. Bai kawo komai ba, ya sa kai cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama. Samir da ke zaune kusa da Hajiya yana breakfast. Firgita shi da murya Aminu nasu ta ne sa shi ƙwarewa. Ya hau tari da sauri Mubashir ɗin ya matsa kusa da shi ya ba shi ruwa. A kunyace Samir ya amsa ba tare da ya iya haɗa ido da shi ba. Gaisa Mubashir suka yi da Hajiya sannan ya ce a larabce, "Hajiya, ina fatan ba wani laifi aka ce mun yi ba ko?" Murmushi ta ce, "Ko ɗaya ɗana. Daman akan matsalar rashin auren ɗan uwanka ne Samir ya sa na kira ka." A tare suka ɗago kai suna kallonta sannan suka kalli juna da sauri Samir ya yi ƙasa da kanshi. Hajiya ta ci gaba da magana. "Kwanaki mun yi shawara da Hajiya Umma, ta ce samun irin matsalar su gidajen rediyo ake zuwa a faɗi, sannan a cigita musu matar aure kuma ana dacewa. Shi ne ya sa na kira ka in faɗa maka tunda shi Samir ɗin ya amince a nemo masa."
Mubashir shiru ya yi yana nazarin magana kamin ya ɗago ya dubi Hajiya ya ce, "In aka yi haka ba laifi ba ne. Mu daman fatan mu a koda yaushe shi ne Allah ya sa a dace, amma ina son a bani sati guda Hajiya. Zan ɗan yi wani nazari kuma insha Allahu zan zo gare ki da gamsasshiyar amsa." "To ba damuwa, na baka. Allah ya muku albarka." "Amin," suka amsa. Samir ya miƙe yi wa Hajiya sallama ya fice. Mubashir miƙewa ya da sauri shi ma ya yi mata sallama ya mara mishi baya. Samun sa yayi yana reverse da mota zai fice. Da sauri Mubashir ya sha gaban shi. Dole ya tilasta Samir tsaida da mota. Ƙarasowa yayi ya zo ya buɗe gefen mai zaman banza. Ya shiga ya zauna ya rufe ƙofa. Samir ko bai yi magana ba. Ya san manufarsa ta yin haka. Don haka ƙasa ya da kansa ya ja mota suka fice daga gidan. Ba tare da kowa ya ce wa ɗan uwansa komai ba. Tsaida motar, cewar Mubashir lokacin da suka zo Urban Shelter da ke anguwar Rimi, Kaduna. Ba musu yayi abin da ya ce ɗin. "Samir, laifin mene maka kake guduna? Dama abotarmu mun faro ta ne da sa ran nan gaba wani dalilin zai sa mu rabu?" Cewar Mubashir hawaye na biyo idanuwansa. Samir shi ma ƙasa da kansa hawaye na biyo idon shi ya ce, "Ka gafarce ni abokina. Zuciyata ce ba ta da ƙwarin da zan iya fuskantar ka don ban san me zan ce maka ba. Amma ai shi Allahn da ka saɓa ma shi kana iya fuskantar shi duk da laifin da kai masa." Samir, Sai ni bawansa da bani da wuta bani da aljannar saka ka ka kasa fuskanta ta? Cewar Mubashir cikin kuka. Rungume shi Samir yayi da ƙarfi yana faɗin, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan kuma ba. Rungume shi shi ma Mubashir ɗin ya cike da so da ƙauna. Sun jima a haka kamin suka saki juna. Mubashir duka ya kai wa Samir, shi kuma yana tarewa suna dariya. Kamin Mubashir ce, Samir, batun aje gidan rediyo tona ma asiri da Allah ya rufa maka, ni dai fa ban amince da shi ba. To Mubashir, no way out. Dole sai an yi haka sannan za a samu abin da ake so. Kuma wallahi yanzu in dai ba aure ne ba, komi zai iya faruwa wallahi. Shi sa nake son na aure. Na sani Samir, kuma shi sa nake jin tsoron faruwan komi ɗin. Nake so mu ɗauki mataki da gaggawa. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan wahalar, cewar Samir. Ƙara sagon aiki Mubashir suka yi, ya sauke shi, sannan shi ma ya tafi nashi ofis ɗin. Mubashir damuwar da ke zuciyar shi ba za ta bar shi ya iya taɓuka komi ba. Haka ne yasa ya koma gida kawai. Wata damuwa ce sabuwa ta same shi lokacin da ya iso gidan shi ya samu Yohana da mahaifiyar Safira sun yi masa zuwan bazata, sun samu Safira tana sallah. Shi Yohana ya kama ta da duka, duk ya farfasa mata jiki. Ihunta ya fara cin karo da shi, ya shiga cikin gidan da sauri don sanin me ke faruwa. Shi ne ya samu wannan aika-aikar. Safira cikin kuka ta ɓoye a bayan Mubashir ɗin tana faɗin, za su kashe ni, ka taimake ni, ta faɗi cikin matsanancin tsoro. Faɗi ki ƙara, sai mun kashe ki. Mu za ki ɓata wa suna? Mu da muke kiran a shigo addinin mu shine za ki ja mana wannan abin kunya? Ke ki fita ki shiga addinin 'yan ta'adda, to baki isa ba, yau sai mun shafe ki. Cewar Yohana yana yi kamar zai doki Mubashir ɗin. Yohana, ka ci darajar kai ɗin ɗan uwanta ne, amma wallahi da ba mai yi wa Safira wannan hukuncin a duniyan nan ban ga wanda ya tsaya masa ba, cewar Mubashir cikin fushi mai tsanani. Ka cuce mu kuma ka ci amanar mu, shi yasa tun farko sai da muka yarjejeniya da ɗan uwanka ya ce ba za ta bar addinin ta ba. Ashe kun haɗa baki ne kuka yaudare mu? To dole ta bar wannan addinin ko kuma ta nemi wasu iyaye ba mu ba, cewar mamanta cikin fushi. Wallahi ba zan bar addinin ba sai dai ku kashe ni, na amince. Kuma daman tun da addinin mu ba ɗaya ba ne, mom, ko ina mazaunin ‘yarku a ranar gobe kiyama, ku daban ni daban za mu tashi, cewar Safira da ke ɓoye a bayan mijinta. To tun da haka kika ce, to ba mu ba ke har abada, ki zauna tare da mijin naki da addininsa. Za ki kuka da idonki, cewar Yohana. Yana kaiwa nan ya ja hannun mahaifiyarshi suka fice a gidan. Ransu na musu ƙuna, daman sun zo ne su ganta kuma su san da ita jikin baffanta ya samu sauƙi. Tunda ba su da waya shine suka ci karo da wannan masifar ta sauya addinin da ta yi. Bayan fitarsa Mubashir ɗaukan ta ya sa a mota ya kai ta asibiti, aka duba ta, aka wanke mata ciwon wata da Yohana ya ji mata. Suka dawo gida, har lokacin bata daina kuka ba. Shi kuma kanshi ne ya cushe, ya rasa tunanin wace matsalar zai fara yi, bare ya tunanin hanyoyin magance ta. Kwanaki 3 ya kwashe yana jinyar Safira kamin ta warware, ya ci gaba da kulawa da ita. Ko ya kalle ta wani tausayinta ke lulluɓe zuciyar shi, don tana ciwo ma amma so take ya kwanta da ita, duk da shi ma cikin zuciyar shi bai da natsuwa, amma haka yake daurewa yake biya mata buƙata. To yau dai Mubashir ya lashe takobin fito da abin da ke cikin zuciyar shi, ko da ba zai yi wa kowa daɗi ba, don barin shi kullum ciwo yake masa a zuciya. A ofis ya samu Samir bayan sun ɗan taɓa hira ta barkwanci, ya ce, Samir, na samo maka mata da zaka aura kuma zaka zauna da ita lafiya kai da ita ba tare da wata matsala ba, ya faɗi yana kallon fuskar Samir ɗin. Da sauri Samir ya matso kusa da shi ya dafa shi cikin matsanancin farin ciki ya ce, da gaske kake abokina ko wasa? Ta ya ka san za mu zauna lafiya bayan ka san ni hariji ne, ba kowace mace bace za ta zauna da ni, cewar Samir yana dariya. Na san haka saboda ita ma na san harija ce daidai da kai, Mubashir ya bashi amsa cike da ƙwarin gwiwa. Wow, this is amazing. Wace ce ita kuma? A ina ka samo min ita? Cewar Samir cike da zaƙuwa na son saninta. Ba wata bace Samir, can daban, matata ce Safira, ya faɗi muryar shi na riƙewa sakamakon ɗacin da ke taso masa a zuciyarsa na rabuwa da matarsa. Tas Samir ya ɗauke Mubashir da wani gigitaccen mari da sai da Mubashir ɗin ya dindirin ɗin faɗuwa sabida sai da ya ga wuta tsabar shigarsa da marin yayi. Kamin ya yi magana, Samir ya ci kwalashi ya buga shi da jikin bango ya ce yana cije baki da zaro ido, hariji ne ni ƙwarai, Ba maci amana ba. Mubashir, lalura ta kuma ba ta makanta ba ne daga sanin daidai ta koma akasin haka. Mace in dai taka ce, ko bayan ranka na haramta kaina aurenta, bare kuma kana raye. In bacci kake ka farka. Yana ƙarasa magana cikin ƙaraji, hawaye na biyo idanuwansa.